الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جئتمونا ولقد جئناكم بكتاب فصلناه على علم. Ubangiji ya ce walaqad ji'nahum, lallai haƙiƙa mun zo musu bi kitabin da wani littafi, fassalnahu ala ilmin, wanda muka bayyana shi daki daki filla filla a bisa ilimi, hudan kasancewarsa shiriya, wa rahmatan kuma rahama liqaumin yu'minun, ga mutane masu yin imani. Hal yanzuruna illa ta'wila, menene suke jira? Ai ba komai suke tsumaya suke jira ba illa ta'wilahu, face ƙarshen al'amarin ko abin da zai je ya zo musu. Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da tawilinsa, bi ma'ana ranar da abin da zai zo musu zai zo ya same su, yaqulu alladhina nasuhu min qabl, waɗanda suka manta da shi, suka yi banza da shi, suka yi watsi da shi a baya, zaka ji suna cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, tabbas manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Fa hal lana min shufa'a, ina ma shin za mu samu wasu masu ceto, fa yashfa'u lana, waɗanda za su cece mu, aw nuraddu, ko kuma a maida mu duniya, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, sai mu yi aiki ba irin aikin da muka kasance muna aikatawa ba a baya. Qad khasiru anfusahum, Ubangiji ya ce haƙiƙa waɗannan sun yi asarar kawunansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya yanzu ya bata musu. A ayoyin da suka gabata, Ubangiji ya gaya mana ɗan wuta, ya ce mana ɗan wutan nan su ne waɗanda suka riƙi addini ya zama abun wasa, suka ɗauki addini ba wani abu mai muhimmanci ba a rayuwarsu, wanda suka riƙe shi lahwan wa la'iban, wani abun wargi, abun sharholiya, kuma duniya ta ruɗe su. To Allah ya ce amma mun riga mun kafa musu hujja da ta sa aka kona sun nan ba a banza ba. Hujja muka kafa musu ta yadda walaqad ji'nahum bi kitab, lalle mun zo musu da littafi. Ko zama wannan kitab ɗin nan ismun ne lil jins, sai zama dukkan al'ummar duniya an aiko musu da littafi, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitab. Kaga ya faɗi littafi ɗaya, yana nufi jinsin littafi, saboda kowane annabi akwai nasa littafin. An gane ko? To ko kuma ya zama kitab in ana magana akan mutanen annabi ne sallallahu alaihi wasallama, yana nufin alqur'ani kenan. Walaqad ji'nahum bi kitab, mun zo musu da littafi. In ana magana akan alqur'ani ne, fassalnahu, mun da muka yi bayanin sa daki daki. Don Allah madaukakin sarki ya ce wannan alqur'ani littafi ne wanda aka yi bayanin sa, wato kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya, an yi bayanin ayoyinsa filla filla. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Ba wani abu a cikin alqur'ani da yake koye da ba za ka gane ba, a fili yake. A cikin alqur'ani ne ka ji ba wanda ya cancanta abota masa sai Allah. Wannan ba wani abu na zaurance ko abin da yake koye a ciki. A cikin alqur'ani a fili yake cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cikin alqur'ani aka ce ayi imani da dukkan Abubuwa na rukunan imani. Fa aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl. Allah ce ayi imani da dukkan abubuwa na imani. To duk abin da ya shafi aiki ko ya shafi kudurin zuci a cikin Alqur'ani a fili yake. To shine Allah ce fassalnahu, mun yi bayanin sa ala ilmi, bisa ga ilimi. Ba wani abu na cikin Alqur'ani da zaka ce shaci faɗi ne. Ba wani abu na Alqur'ani da theory sa zai zo ya prove wrong. Komai da ya zo a cikin Alqur'ani fact ne, kuma ilimi ne ya tabbatar da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da Alqur'ani ne da ilimin Allah. Kaga ilimin Allah kuwa fact ne wanda babu abunda zai iya zuwa ya proving din sa wrong. Shine ala ilmin, ilimi ne da tabbas ya tabbatar da Alqur'ani. Hudan, kasancewar Alqur'ani a matsayin shiriya, wa rahmatan, kuma rahama, li qaumin yu'minun, ga masu yin imani. Wato shiriya ce wanda ya zo hal abin hala kauni hudan wa rahmatan li qaumin yu'minun. Akwai kira'o'i guda biyu amma shadda ne. Hudan wa rahmatun li qaumin yu'minun, sai zama hudan ɗin nan mubtada ne, hudan li qaumin yu'minun wa rahma kuma atafi ne akan wannan hudan. Akwai kuma kira'ar hudan wa rahmatin, shi kuma sai ya zama wato hudan da rahma ɗin nan atafi ne akan walaqad ji'nahum bi kitab. Amma kira'ar da take sabita mutawatira ita ce hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, ga mutane masu yin imani. Wato Alqur'ani yana zama shiriya, yana zama rahama ne ga masu imani kadai. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Waɗanda ba su yi imani ba, Alqur'ani makanta ne a wurin su, baya musu amfanin komai. Shi yasa Allah ya ce wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la, ko ka musu wa'azi ba za su yi imani ba. Su za su ce sawa'un alaina aw wa'azta am lam takun min alwa'idin, ko kai ko kar kai duk ɗaya ne wa'azi. To kaga bai zama musu mai amfani ba, bai zama musu shiriya ba, bai zama musu rahama ba. Shine Allah ce hal yanzuruna illa ta'wilahu, ba komai mutane suke jira ba face su ga aukuwar tabbacin abin da ke cikin littafin. Shine ta'wilu. Ta'wil daga ala yaqulu ne, bi ma'ana raja'a wa ada. Idan abu ya tafi sai ya sake dawowa, sai a ce ala. To ta'wiluhu, abinda wato littafin yana ce musu idan ba ku yi imani ba akwai ukuba, in kun yi imani akwai sakamako mai kyau. To ba abinda mutane suke jira sai wannan abun ya tabbata su gan shi a fili. Abinda ke cikin littafi na zai faru kaza sai ya zo ya same su, shine ta'wil. Ko kuma ka ce ta'wiluhu shine waqi'iyatu wa haqiqatu ma yaqulu ila amri, abinda zai tabbata a al'amarin su. Da suna jin sa a matsayin theory, amma ya zama reality kuma shine ta'wil. An gane bambancin? Nan a cikin Alqur'ani Allah yana ce mana innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi, ay wal ladina abin nan, innal ladina kafaru min ahli kitab wal mushrikina fi nari jahannam. An ce za su shiga wutar jahannama, amma wannan theory ne, bai riga ya zama zahir ba, bai riga ya zama tabbas ba. To sai an je lahira sun gan shi, wara al mujrimuna na sun ga wutar, sun ga kuma an ce islauha al yawma bima kuntum takfurun, an ce islauha, suka shiga suka ji zafin. To shine ta'wilu ya tabbata ke. An gane ko? Ba abin da suke jira face su ga abun ya faru da gaske. Da suna ji a magana, sai yayi kama da abin da Allah madaukakin sarki ke faɗa dangane da Annabi Yusuf da shi da babansa. Lokacin da yake ƙarami ya ce wa babansa inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Wannan ai theory ne. Na ga rana da wata, na ga taurari 11 suna mun sujada. Wannan theory ne. Sai daga baya da ya ga babansa da mahaifiyarsa da ƴan uwansa su 11 wa kharru lahu sujjadan, sun faɗi sun masa sujada. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Yace ya babana, ga gaskiyar mafarki na ya tabbata. Kaga reality kenan. Da a theory ne a mafarki, yanzu ya zama gaskiya. To su ma hal yanzuruna illa ta'wilahu, suna jira su ga ya faru da gaske. Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranan da za su ga ya faru da gasken, yaqulu alladhina nasuhu, sai ka ji waɗanda ai tarakuhu wa nabaduhu wara'a zuhurihim, waɗanda suka yi jifa suka yi watsi da Alqur'ani da ayoyin Allah, sai ka ji su suna cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Ashe da gaske ne annabawa suke da, ashe wutan nan da gaske ne, ashe za a yi azabar nan. Da ba su ɗauka haka ba, yanzu kuma gashi ya zo musu. Shine har yanzu nuna illa ta'wila.
An fahimta? Ranar da tawilinsa zai zo, ya qulu alladhina nasuhu ay tarakuhu, waɗanda suka bar shi, suka bar shi me nake nan, suka bar shi littafi din. Saboda Allah madaukin sarki ya ce wa man a'rada an dhikri, kaga littafi ake magana, fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna. Shine zikiri din, shine nan, shine walaqad jinahum bi kitab fanasitaha, sai kai watsi da su, fa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau haka za a yi watsi da kai kamar yadda kai watsi da ayoyin Allah. To shine yaqulu alladhina nasuhu ay tarakuhu kenan. Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, a lokacin ne za su yi itirafi su ce lalle manzannin Allah sun zo da gaskiya, shine fa'atarafu bi dhanbihim, nan ne za su ce da gaske sun yi laifi, shine wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirun. To zaka ji suna cewa fa hal lana min shufa'a, ina ma da a ce muna da waɗansu masu ceto, fa yashfa'u lana, sai su cece mu, su fitar da mu daga inda muke ciki. Aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, ko kuma a maida mu duniya sai mu yi aiki daban da irin wanda muka kasance muna aikatawa. Idan da kafirci suka yi, yanzu sun je za su yi imani. Idan da sharholiyarsu suka yanzu sun je za su musu. Idan za su karyata manzanni, yanzu sun je za su gaskata manzanni. Shine fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Shine Allah ce kad khasiru anfusahum, sun yi asarar kawunansu, suna ta maganar banza ne, abin da suke nema ba zai tabbata ba. Wa dalla anhum ma kanu yaftaru, ƙarerayin da suke ta cewa ba za a yi tashin kiyama ba, Allah ma ba zai iya musu kaza ba, waɗannan su suke cikin bata, yanzu gashi abin da suke ta faɗan nan ya bata musu, ƙaryar ta ƙare, ya zama sun zama abun ɗaukan izina ga waɗansu. To a nan Allah ya ce mana za su riƙa kuka suna neman ceto. Za su nemi abu biyu ne, ko dai su samu shufa'a wanda za su cece su, su cire su daga inda suke ciki, shikenan sai zama sun huta. Ko kuma abu na biyu shine a mai da su su yi da kansu, kuma ba za su samu wanda zai taimake su ba. Za a ba su ko ɗaya? Ba za su samu ko ɗaya ba. Shi yasa Allah ce kar khasiru anfusahum, sun yi asarar kawunan su. Yadda ka san mai kaya zai kasa kolinsa yayi asara, mutum mai kayan gwari ruwa ya buga ya lalata masa sai zama yayi asara, ko wanda yake da jarinsa jarinsa zai kare, ko wanda yake da gida gidan ya rushe ko ya ƙone, ko wanda yake da abun hawa za a sace yayi asara. To haka su suka yi asarar kansu, wanda ya fi kowace asara asara. Ka yi asarar kanka da kanka. Ala zalika huwa al-khusran al-mubin. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum. Mafi munin asara shine mutum ya yi asarar kansa yawmal qiyama, a ranar kiyama. Ala zalika huwa al-khusran al-mubin, mafi bayyanar asara ke. Shi yasa Allah ya ce za su riƙa cewa fa malana min shafi'i, gashi ba mu samu mai ceto ba, wala sadiqin habib, ba mu samu wani aboki na gaske da zai cece mu ba. Falau anna lana karratan fanakuna min almu'minin, ina ma da za a mai da mu tunda ba mu samu mai ceto ba sai mu yi imani. Ko ɗaya ba za su samu daga cikin biyu ba, ko a mai da su su yi da kansu ko a cece su, duk ba za su samu ba. Shi yasa in aka ji ranar kiyama zaka ga yadda ido zai raina fata a wurin kafin. Za ga suna kuka, suna kururuwa, suna ihu, suna cewa yanzu kan sun gane gaskiya, ashe su ne makaryata. Amma wannan duk kururuwa ba za ta musu amfani ba, ihun ka banza ne in aka riga aka je gaban Allah. Shine Allah ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna mu'minun inna muqinun. Allah ya ce ranar kiyama lokacin da ido zai rena fata, zaka ga mujrimai masu laifi masu kafirci, zaka ga sun dunkufar da kansu gaban Allah, kawunansu suna cewa ya Ubangiji yanzu kan mun ji mun gani, sami'ina wa absarna wa sami'ina, yanzu kan mun gani da gaske ne ashe, kuma mun ji ashe da gaske ne. Farji'na na'mal salihan, Allah ka maida mu duniya za mu yi aiki na gaskiya, inna muqinun, yanzu kan mun tabbatar da gaskiya. Ba za a maida su ba. Duk wannan kururuwa da suke yi da abubuwan da suke ta faɗa a banza ne, saboda sun ga wahala ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wannan kururuwar da suke yi ne zaka ji su, wato Zaka ji suna ihu, yastarihun, zaka ji suna kururuwa, suna cewa wahum yastarihuna fiha, suna ihu a cikin wuta, suna kururuwa, suna ce ya Ubangiji ka fitar da mu a wuta, za mu je mu aikata aiki mai kyau wanda da ba mu yi ba. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Yanzu lokacin da kuke duniya ba a ba ku iya gwargwadon shekarun da ya ishe ku a ce ku yi aiki ba, tun da ba ku yi ba sai yanzu ne za ku yi. Fazuqu, ku ɗanɗane azaba, fa malil zalimin min nasir, ba wanda zai taimake ku yau. To sun nemi mai ceto ba su samu, saboda Allah ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, a idan su ana ta ceto amma ba za ta musu amfani ba. To batun komawa fa, sun nemi su koma, me yasa Allah zai hana su su dawo? Shi ceto ba za a ba su saboda ba su yi aikin da zai sa a iya ba su ceto ba. To me yasa Allah ba zai ba su ɗan dama ba su sake dawo? Kuna gane? Mun yi magana akan adalcin Allah a baya cewa yana baka fair hearing. Fair hearing din da Allah ya ba su shi yasa suka samu damar da har za su ce a mai da su. To Allah ya kiyarda. Shin wannan zaluntar su kenan aka yi da an ce su dawo kuma ba su sun dawo ba? Ba zaluntar su aka yi ba, shine cikar adalci. Me yasa? Shine ko an dawo da su wallahi sai sun sake abin da suka yi. Wannan yana nuna maka tsantsar taurin kai na ɗan adam da yadda ƙwaƙwalwar ɗan adam take idan kafirci ya shige ta. Taurin kan ɗan adam ya kai ta yadda duk kafirin da kake ganin yanzu a duniya su ƙi karɓar addinin musulunci, a ta wa'azi, a ta waye, su ɗauke shi kamar abin wasa, kuma sun ƙi yarda, suna ta israri akan kafircin su. Idan da za su je lahira ba, za su nemi Allah ya dawo da su. To wallahi inda za a dawo da su ma sai sun sake komawa ga gidan jiya, kafirci za su, duk da abin da suka gani na azaba, saboda yadda ɗan adam yake, kuma saboda yadda wannan duniyar take saurin mantar da mutum akan lahira. Allah ne yake gaya mana cikin Alƙur'ani ya ce walau tara idh wuqifu 'ala an-nar, da a ce kana nan aure zaka ga lokacin da za a tara su akan a bakin wuta, faqalu, sai ka ji suna cewa ya laita na lura. Wannan shi zai tabbatar maka da adalcin Allah da ya kiya dawo da su kuma ya kiya ba su ceto. Ceto kan da ba su cancanta ba, saboda ceton Allah ba a yi illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda da shi. Su yi abin da Allah ya yarda da su ba su cancanta ba. To amma su dawo mana su su yi da kansu. To Allah ce in sun dawo ma kafirci za su. Walau rahimnahu wa kashafna ma bihi min durrin lalajju fi tughyanihim ya'mahu. Da za mu musu rahama a kwarin musu abin da suke ciki na cuta, da sai sun sake su komawa cikin ɓatan nan tasu. Allah Ubangiji shirya da mu, Allah ya raba mu da duhun kafirci. Ne Allah ya ce a gaba.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Inna rabbakumullah, lallai Ubangijinku shine Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan sai ya daidaita akan al'arshi. Yughshi al-layla an-nahar, shine wanda yake lillibe dare da yini, ko kuma shine wanda yake lillibe yini da dare. Ya tulubuhu hafifan, yana neman sa da gaggawa. Washamsa, shine kuma wanda ya halicci rana, wal qamara, shi ya halicci wata, wan nujuma, kuma ya halicci taurari, dukkan su musakhkharatin bi amrihi, suna ababan horewa, suna juyawa, yana jujjuya su da umarninsa. Ala lahul khalqu wal amr, ku saurara, shine Ubangijinku wanda halitta ta sane kuma umarni ga halittar ma nasa ne. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita, shine ubangijin halittu. Wannan aya tana cikin ayoyin da nake ƙaunar su a cikin Alkur'ani. Tana cikin ayoyin da kowane wato mai son sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mai son Allah ya rayar da shi kuma ya kashe shi akan aqidar Ahlus sunna wal jama'a, take masa daɗi ƙwarai da gaske.
Kishiyar haka shine dukkan wani wanda yake kan aƙida ta bid'a da ɓatanci wadda ta saba da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin wani iri idan ana karanta wannan aya. Kamar yadda wani daga cikin shugabannin masu bid'a a baya yake cewa yana daga cikin abin da ke masa takaici waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani, ya ce inda ya samu dama da sai ya goge su. Daga ciki akwai wannan aya da duk makamanciyarta, Ibrahim Khalila, da kuma wa kallama Allah Musa taklima. Yace in yaji waɗannan ayoyi yana jin baƙin ciki a ransa, yana ji kamar ina ma da zai iya goge su. To Ahlus sunna kuma yana jin daɗin waɗannan ayoyi. Allah ka ba mu albarkar wannan aya. Ubangiji ba zai ce kansa. To Allah yana ba mu labari akan kansa da kansa ne a cikin wannan aya. A cikin dukkan ayoyi na Alkur'ani da suka yi magana akan siffofin Allah da suka fito mana da bayani akan Ubangijinmu a fili, wannan ayar tana ɗaya daga cikin na farko-farkon su a cikin Alkur'ani. A nan Ubangiji yana gaya mana cewa Ubangijinku shine Allah, inna rabbakumullah, Ubangijin da kuka riƙa a matsayin abun bauta, kuke ƙaunarsa, kuke bauta masa, kuma kuke tsoronsa, lallai ku sani shine Allah, kuma shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana shida. Manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi cewa Allah ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana shida ne. Ya fara a ranar Juma'a, ya fara ranar Lahadi, kuma ya gama a ranar Juma'a. An fahimta? Shi kuma Allah ya mana bayani daki-daki akan yadda ya halitta a cikin wata sura daban, Suratu Fussilat. Wannan mun dan yi bayani akan ta a cikin tafsirin baya. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lis-sa'ilin thumma istawa ila as-sama' wa hiya dukhan faqala laha wa lil-ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. Wannan shine kwana shidan da suke daki-daki yadda Allah ya halicci sama da ƙasa. Jama'a, ana fahimta? Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana shida. Duk abin da Allah ya zo yi, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah yana so yayi abu zai ce kasance, sai ya kasance. Amma da ya zo halittar sama da ƙasa sai bai ce kasance suka kasance kwatsam ba, sai Allah ya yi su a kwana shida. Malaman tafsiri kamar Imam Shaukani da waɗansu malamai suka ce don Allah ya nuna mana yadda Allah yake bin abu sannu-sannu, don ya koya mana mu daina yin garaje akan abubuwa ko da za mu iya. Duk iyawarmu akan abubuwa bai kai yadda Allah zai iya halittar sama da ƙasa a cikin within a blink ko ƙasa da blink, kyaftawar ido ba. Amma Allah ya halicce su a kwana shida don Allah ya nuna mana mu kuma da ba mu kai shi iyawa ba, mu rinka yin abubuwa sannu-sannu, saboda garaje yana iya kawo da na sani. Shi Allah ma da ba zai yi da na sani ba, kuma ba zai yi abu daga baya ɓaci masa ba, ko ya yi abu a cikin gaggawa a ce bai yi kyau ba, bai yi shi a cikin gaggawar ba. Don haka mu ma kar mu. Jama'a, an fahimta? Fi sittati ayyam, a cikin kwana shida. Allah ya ce sun mastawa ala al'arsh, sannan sai Allah sai ya daidaita akan al'arshi. Wannan daidaita akan al'arshi, sai Allah ya ce thumma, sa'an, wanda yake nuna cewa an yi wannan ne kafin aka yi wancan. Dukkan malamai Ahlus sunna na tafsiri sun dace da abin da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar da kuma bayanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana a cikin hadisai waɗanda za mu zo mu ji su, cewa daidaiton Allah akan al'arshi ya yi ne bayan ya gama halittar sama da ƙasa. Sai da Allah ya gama halittarsa, ya halicci ƙasa, kuma wa kana arshuhu 'ala al-ma, Tun kafin ya halicci sama da ƙasan dama akwai al'arshi, amma Allah bai ga daman daidaita akan al'arshin ba sai da ya gama halittarsa ta sama da ƙasa, sun mastawa alal arshi, sannan sai ya daidaita akan al'arshi. Jama'a an fahimta? Dalili kaɗan daga cikin dalilai akan wannan shine hadisin nan na Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Riwayar nan ta Imam Shafi'i a cikin Musnad ɗinsa da kuma waɗansu masu ruwaito hadisi, wanda wannan hadisin wato a wurin da yawa daga cikin malaman hadisi sahihun ne bi jam'i turqi. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wato Allah ya gama halitta ne zuwa ranar Juma'a, wa huwa al-yawmul ladhi istawa fihi rabbuka 'ala al-'arsh. Wannan ranar Juma'a bayan Allah ya gama halitta a ranar da ya daidaita akan al'arshi. Kenan bayan ya gama halitta gaba ɗaya kenan. An fahimta? Ga kuma riwayar Qatada ibn Nu'man, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace lamma faragha Allahu min khalqihi, bayan Allah ya gama halitta gaba ɗaya, istawa ala arshihi, sai Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Wannan hadisi shi kuma al-Khallal ya rawaito a cikin Kitabus Sunna bi isnadin hasanin, yace ala shartil Bukhari. Waɗannan kaɗan ne daga cikin dalilai da suke nuna mana cewa summa ɗin abin da take nufi shine Allah Maɗaukakin sarki ya halicci al'arshi tun tun tun. Saboda ya gaya mana cewa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da yake tsakanin su a cikin kwana shida, a cikin suratul Hud. Sai ce wa kana 'arshuhu 'ala al-ma, alhali al'arshinsa kuma yana kan ruwa. Ya nuna cewa tun kafin ya halicci sama da ƙasa dama al'arshinsa ya halitta. Jama'a an fahimta? Sai malamai suka tattauna cewa nasoshin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin nan in ka hada, shin wanne ne aka fara halitta? Shin al'arshi ne aka fara halitta? Ko ruwan da al'arshin yake kai aka fara halitta? Ko kuma alƙalamin da ya yi rubutu shi ne aka fara halitta? Waɗansu malaman bisa ga abin da suka fahimta daga hadisai suka ce al'arshi shine farkon halitta, saboda Allah ce wa kana arshuhu 'ala al-ma, alhali al'arshinsa yana kan ruwa. Waɗansu kuma suka ce to ai ruwan aka halitta kafin aka dora al'arshin akai, don haka ruwan shine farko. Waɗansu kuma suka ce a alƙalami ɗin nan wanda Allah ya halitta shine wanda Allah ya fara halitta kafin daga baya ya halicci al'arshi. Akwai hadisi na Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare da gare shi da babansa, wanda yake cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya rubuta dukkan abin da zai faru a duniya na ƙaddarorin ababen halitta duka tun kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000, wa kana arshuhu 'ala ma. An fahimta? A wata riwaya kuma wato lamma khalaqa Allahu al-qalam qala lahu uktub, da Allah ya halicci alƙalami sai Allah ya ce masa kai rubutu. Wannan dalilin lamma khalaqa Allahu al-qalam sai suka ce ya nuna ba alƙalami bane Allah ya fara halitta, da ya halicce shi ne sai ya ce yi rubutu, amma al'arshin sa yana kan ruwa. Wata riwayar kuma awwala ma khalaqa Allahu al-qalam qala lahu uktub, farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami, sai Allah ya ce masa yi rubutu. Sai wasu suka ce alƙalamin shi aka fara halitta, wasu kuma suka ce awwala ɗin nan yana nufin wato zarfiya ne na zaman, farkon lokacin da Allah ya halicci alƙalami yana halittarsa sai ya ce masa ka yi rubutu, alhali dama al'arshinsa yana kan ruwa. Kun gane waɗannan dalilan? Waɗannan dalilan su suka jawo waɗansu suka ce al'arshi, waɗansu suka ce ruwa, waɗansu suka ce alƙalami. Wal ilmu inda Allah, ba komai ne za mu iya gama ganewa ba dangane da al'amarin Ubangiji, saboda Allah ce tabarakallahu rabbul alamin. Waɗannan abubuwa guda uku dai su ne farkon abin da Allah ya fara halitta. To nan Allah ya gama da cewa sai Allah ya daidaita akan al'arshi. Istawa bi ma'ana ala wa tafa, Allah ya ɗaukaka akan al'arshi.
Da irin istiwa'i, irin daidaito, irin wanda ya cancanta da shi a matsayinsa na Rabbul Alamin. Jama'a, ana fahimta da kyau? Malamai sun yi fassarori kala-kala. Masu tafsiri sun yi tafsiri iri-iri daban-daban dangane da me ake nufi da thumma stawa ala al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Amma malaman Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗayan su kacokan ba su yi saɓani ba akan fassara guda ɗaya cewa ma'anan istawa shine ala wa irtafa, ya ɗaukaka kuma ya daidaita irin daidaiton da ya dace da shi a matsayinsa na ubangijin halittu a saman al'arshinsa. Sannan dukkansu sun yi ijma'i cewa Ubangiji yana saman al'arshi ne, al'arshi kuma yana saman komi da kowa. Jama'a, ana fahimtar wannan? Akwai bambanci tsakanin sifatul ulu da kuma sifatul istiwa. Sifatul ulu sifa ce zatiya, sifatul istiwa kuma sifa ce fi'iliya. Sifa zatiya ita ce wanda take da alaka da zatin Allah, to ɗaukakar Allah akan komi wannan sifa ce zatiya. Kafin Allah halicci al'arshi yana saman komi ne. Ana fahimta? Amma daidaitonsa akan al'arshi shi kuma bai yi ba sai bayan da ya halicci al'arshi. Kuna gane bambancin? Da ya halicci al'arshin sai ya daidaita akai, don haka daidaitonsa akan al'arshi wata siffa ce za'ida akan ɗaukakarsa. Ɗaukakarsa kan dama tun fil azal Allah ya ɗaukaka saman kowa da komi. Komi yana ƙasa ne, Allah yana saman komi da kowa. Ba abin da yake saman Allah. Jama'a, an gane? Al'arshinsa ma yana ƙasa da shi ne, sai ya daidaita akan al'arshi. Daidaitonsa akan al'arshi bai yi ba sai bayan da ya halicci sama da ƙasa. To waɗansu sai su ce yaya kuma kafin ya halicci sama da ƙasan, kafin ya halicci al'arshi, lokacin kuma yana da ittis, yana ya siffantu da sifatul ulu ta ɗaukaka, yana saman komi, al'arshin ma ba komi ba ne a lokacin. Jama'a shi kake sani. Jama'a, mun fahimta? A taƙaice abin da muke karantawa a wannan wurin jama'a shine dukkan mu Ahlus sunna wal jama'a mu bi abin da dukkan malaman mu tun daga kan annabi mu sallallahu alaihi wasallam zuwa dukkan sahabbai zuwa dukkan magabata na ƙwarai suke kai, cewa mu yi imani mu yarda cewa Allah yana saman komi, ya daidaita a saman al'arshinsa, amma irin daidaiton da ya dace da shi a matsayinsa na Allahu Rabbul Alamin. Shikenan ka huta. Jama'a, mun an fahimta da kyau? Wannan cewa Allah ya daidaita akan al'arshi ya tabbata a cikin Alkur'ani, Allah ya faɗa ya maimaita har sau bakwai. Ba wannan ayar ce ita ce kaɗai ba, ita ce ta farko. Anan Allah ya ce mana inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hadithan wash-shamsa wal qamara wan nujumu musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Ita ce aya ta farko. Aya ta biyu ita ce a suratu Yunus. Ubangijinmu ya sake faɗan irin wannan, yake ce mana inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arshi yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idhni. Sannan sai kuma ta uku ita ce ta cikin suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Sai ta huɗu ita ce ta cikin suratu Taha, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Sai ta biyar ita ce ta cikin suratul Furqan, alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Sai ta shida ita ce ta cikin suratul Sajda, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Sai ta bakwai ta ƙarshe ita ce a cikin suratul Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Ayoyi guda bakwai dukkan su Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. Allah ba zai maimaita wannan maganar a banza ba. Lallai tabbas ne Allah ya daidaita akan al'arshi kamar yadda ya faɗa. To waɗansu sai su yi ta'tili su ce kwata-kwata ba haka ba. Waɗansu kuma su ce a'a, masu ta'tili ko su canza ma'anar Su ne wanda za su ce istaula, Allah ya yi mamaya, shi ne ma'anar istawa, ya yi mamaya. To mamaya kan ai Allah ya fi ƙarfin a ce ya mamayi al'arshi kaɗai, ya mamayi kowa. Haka ba ya ce ya mamayi. Sannan kuma sai su ce istawa ala al'arshi, bi ma'ana mulkinsa shine ya daidaita akan al'arshi. To in mulkin ne Allah yake nufi, kul a antum a'lamu amillah, Allah bai san sunan mulki ba ne sai ya ce al'arshi, sai ya ce istiwa'i. Jama'an fa da ya ce Qur'ani huwa ala biduni wala ta'til wala tashbih wala tamthil, ba tare da mun kayyafa ba, ba tare da mun kwatanta shi kuma da irin halittar bin adam. Hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa da suke nuni zuwa ga wannan, wanda babu lokacin da a ce za mu karanto su. Kaɗan daga cikin su shine hadisin nan na Abdullah ibn Amr ibn al-As wanda muka faɗa na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana arshuhu ala al-ma. Daga ciki akwai hadisin Muawiya ibn al-Hakam wanda da wata kuyanga ya mare ta, ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi nan sai ya bace, ce ba na hana mari a fuska ba. Sai wannan bawan Allah ya ce ya Rasulullah, in yanta ta? Sai ya ce kawo ta mata jarabawa tukunna, in ta ce sai ka yanta ta. Da ta zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aina Allah, ina Ubangiji yake? Ta ce fi sama, Allah yana sama. Manzon Allah ya ce wa man ana, ni kuma waye? Ta ce anta Rasulullah, kai ne manzon Allah. Manzon Allah ya ce a'tik hafa innaha mu'mina, wannan yanta ta mu'mina ce lamba ɗaya. Duk wanda ya yarda Allah yana sama kuma yadda ni manzon Allah ne, ya cika mai imani. Daga cikin wannan akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji kan na ƙasa, wanda yake sama shi kuma ya ji kanku. Ashe Ubangiji mu a sama yake, a saman al'arshin sa. Akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kare yarda gare shi, yake cewa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sa'ad ibn Mu'adh lokacin da yake hukunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa laqad hakamta fihim bi hukmillahi min fawqi sab'i samawat, hukunci Allah daga saman sama. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaba da daga sama sama da isa da shi a rubuce a ghadabi rahama shi da ya abin da ya kowace ta je al'arshin Allah ta yi sujada, ta faɗi, ta nemi izini cewa gobe in fito, Allah ya ce mata ki fito kafin ta sake fitowa. Duk waɗannan da sauran hadisai, ga kuma hadisai fa sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama a gaban al'arshin Ubangiji yayi sujada, yayi kirari wa Allah, Allah ya ce daga kanka. Wannan duk yana nuna mana cewa lallai al'arshin Allah tabbas ne, kuma Allah ya daidaita a saman al'arshin. Jama'a mun fahimta? Don haka kada wani yayi wayo ya maka wayo, ballantana ya saci maka imaninka mai tsada. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Ubangiji ku shine wanda ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyam, a cikin kwana 6, thumma stawa ala al-arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Duk wanda ya fassara ba irin wannan fassarar ba, ya saba da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a fahimta? Wanda kuma ya ƙara gaba zai yi bayani akan yaya daidaito yake, wanda kuma ya wuce gona da iri, ya wuce layin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun fahimta? To wannan al'arshi da kuka ji, wato wani halitta ne daga cikin halittun Allah wanda ya kamata ya ƙara mana imani sanin menene al'arshi. Ya kamata ya ƙara mana imani jama'a. Akwai wata riwaya daga Abdullahi dan Abbas wanda har Albani ma ya tabbatar da ita, cewa tsakanin nan inda muke ƙasa zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500. Sama ɗin nan tana da bango kafin ka shiga cikinta. Bangon saman kaurinsa tafiyar shekara 500 ne, kamar daga nan zuwa sama. Daga sama ta ɗaya in ka shiga zuwa ka je sama ta biyu tafiyar shekara 500. Bangon sama ta biyu shi kansa tafiyar shekara 500 ne. Haka haka har zuwa ka je sama ta bakwai, ya faɗin yake. In ka wuce sama ta bakwai, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ziyarar aiki na al-Mi'raj, sun tafi da mala'ika Jibril ya raka shi, haka suka rinka wucewa.
Da suka wuce saman bakwai, suka je suka samu Albaitul Ma'mur, wannan masallacin da yake tsakiyar sama ta bakwai, inda mala'iku suke sallah a ciki, inda ya samu Annabi Ibrahim yana jingine a jikin masallacin. Mala'iku 70,000 ke shiga su yi sallah a kullum, in sun shiga ba za su sake dawowa ba har abada, gobe waɗansu za su dawo. Haka ake yi tun da, haka ake yi har yanzu, haka za a ci gaba da yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka wuce, har suka wuce ta inda aljanna take, suka je jikin Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa. Wata bishiya ce wadda ake ce mata Magaryar Tikewa, ƙarshen inda wani mahaluki ya taɓa zuwa ke. Mala'ika Jibril ya ce, "A nan zan tsaya, kai ka wuce." Ka san nisan tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafin ya isa iya inda Allah zai sa ya tsaya? Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga ayoyin ubangijinsa masu girma waɗanda shi kansa ba zai iya bayanin su duka ba. Yace na ga abubuwa waɗanda suka lulluɓe wannan Sidratul Muntaha, wanda ƙwaƙwalwa ba za ta iya tuna shi ba, ballantana in iya wasafta muku shi. Jama'a, Ubangijinmu yana da girma. Akwai aljanna a saman wuri. Ita wannan aljanna kuma samanta gaba ɗaya shine wato gidan da ake ce Firdaus. To gaba ɗayan aljanna kuma rufinta shine al'arshin Ubangiji, shine rufinta. Ita wannan aljanna, kowane mutum ɗaya, Allah ya ce aljannarsa arduha samawati wal ard. Faɗin aljannar mutum ɗaya, filinsa shine faɗin sama da ƙasa. Tsakanin gidanka kai da wanda yake sama da kai, an gane ko? Shi ma kamar faɗin da yake tsakanin sama da ƙasa. To haka ne darajojin da suke cikin aljanna har zuwa na ƙarshe. To ya kake ji faɗin aljanna yake? To don Allah, ya girman al'arshin Allah kuma yake? Duk komai kuma yana ƙarƙashin al'arshin Allah ne, shi ya rufe komai. Jama'a, muna fahimta? Sa'an nan bayan wannan, wannan al'arshin na Allah yana da waɗansu siffofi waɗanda suke nuna gawurtarsa. Allah ya siffata shi da cewa yana da girma ƙwarai da gaske. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah ya ce wannan al'arshin yana da girma, ya wuce duk yadda kake tunani. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Sannan Allah ya ce dhul arshil majid. Allah shine ma'abocin al'arshi mai girman. Daga cikin siffofin al'arshi shine al'arshin nan yana da ƙafafu. Yana da ƙafafu, shine ƙawa'i. Annabi sallallahu Allah ya ce mana wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. Mala'ikun da suke riƙe da qawa'imul arsh guda takwas. Sannan a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana akwai mala'ikun Allah guda huɗu masu riƙe da al'arshin Allah. Waɗannan mala'iku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bani dama in iya gaya muku labari akan girman ɗaya daga cikinsu. Ya ce daga tsakanin fatar kunnensa zuwa kafaɗa nan kaɗai tafiyar shekara 70,000. Yaya kan yake, yaya gangan jikin yake, yaya kafafun yake? Kuma kowane ɗaya daga cikinsu yana kiran al'arshin Allah har yana kukan ƙara irin yadda an ɗora abu akan kariya yake ƙiƙi, haka yake yi, kuma yana cewa subhanaka ma a'zamaka, ya Allah girmanka ya girmama, ya Allah girmanka ya ɗaukaka, ya Allah ka ƙasaita a girma. Kuma suna cewa subhanaka ma abadnaka haqqa ibadati, ya Allah har yanzu ba mu baka haƙƙinka ba. Wannan al'arshi yana da inuwa. Daga cikin inuwarsa shine wanda bayin Allah za su shiga a ranar kiyama, yau la zilla illa zillu. Wannan al'arshi yana da nauyi. Kaɗan daga cikin siffofi kenan irin waɗanda Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Jama'a, mu girmama Allah, amma duk wannan abin da muke faɗa, Ubangijinmu kuma yana saman wannan al'arshi.